Samar da farin ciki ga wata budurwa, gatanan gatanan ku ta zo mu ji ta daga ni Aminu Namu. Kamar kowane lokaci, a yau ma gashi ɗauke nake da tatsuniyar Maimuna. Maimuna ta kasance kyakkyawar budurwa, sai dai Maimuna ita kaɗai take rayuwarta a cikin gidanta. Cikin gidanta ya kasance babban gida wanda yake da yalwa, takan yin dukkanin abin da za ta yi cikin kwanciyar hankali, cikin wadata, ba tare da wani abu ya dame ta ba. Tana jin daɗin zama a farfajiyar gidanta. A kowane lokaci, farfajiyar gidanta ya zame mata wajen shan iskarta, inda take zuwa ta sha iska. Kana kuma ya zama mata wajen ganin baƙinta. Maimuna ta kasance mace ce wacce take da taimako, akwai taimakawa al'umma, wanda ta sani da wanda bata sani ba. Ta kasance tana taimakawa wato matan cikin garinsu ɗaya bayan ɗaya. Takan iya taimaka musu da abin da za su rufa wa kansu asiri domin halin rayuwa na yau da gobe. Maimuna ta kasance gidanta a kowane lokaci yana cike da mutane waɗanda suke zuwa wajenta domin neman taimako. Maimuna ba ta gajiya ga irin taimakon da take yi wa al'umma. Kowane lokaci Maimuna marhabin take, faran-faran take da waɗanda suke zuwa wato wajenta neman taimako. A kowane lokaci babban burin Maimuna daga an taru ana buƙatar taimako a wajenta, kuma takan taimakawa da iya abin da za ta iya daidai gwargwado. Maimuna ta kasance tana da wani lambu a bayan gidanta, wanda bayan ta gama ganin baƙi take zuwa can domin ta ƙarasa shan iskarta a can. Lambun ya kasance babu abin da yake cikinsa sai wasu abubuwa wato irin namun daji, manya da ƙanana. Su ne abokanan rayuwarta a cikin wannan lambu. Ta saba da su matuƙa domin tana jin daɗin yadda take rayuwa da su. Wani lokaci shekaru sun ɗan shuɗe, kwanaki sun ja, kamar yadda jama'a da yawa suke zuwa neman taimako kamar yadda suka saba. Maimuna wannan halayya tata ba ta fasa ba na taimako da take yi wa al'umma. Takan zaunawa da su, maza ko kuma mata, domin ta tattauna da su irin abin da yake damunsu a rayuwa. Kowane lokaci Maimuna haka take kasancewa, dare, rana ko safiya. Ba ta da wani lokaci nata na kankin kanta, sai dai lokacin ganin wato mutane wanda take taimakawa. Maimuna ta kasance tana da fadawa daban-daban waɗanda suke raka ta wato inda za ta je, da kuma waɗanda suke gadin gidanta, da waɗanda suke gadin fadarta. Haka kowane lokaci Maimuna tana ƙara samun fadawa a kewaye da ita. Sai dai Maimuna ba ta son hakan, ganin yadda al'umma suka ga tana taimakawa. Hakan ne ya sa suka ga lallai ya kamata da su ba ta kariya. To masu kallo da saurare, ina ƙara tuna muku da cewar kada dai ku manta ku ci gaba da min sharing da kuma danna mun subscribe domin samun labarurruka na daban-daban da zarar na ɗora har suke garzayowa zuwa gare ku. Domin hakan ne ke bani dama da kuma ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku waɗannan labarurruka na masu ɗan karen daɗi. Akwai wata bishiya a bayan gidan Maimuna. Bishiyar ta kasance tsohuwar bishiya ce, domin bishiyar keɓance ta aka yi daga cikin wannan guri. Bishiyar ta kasance mai tsohon tarihi, bishiya ce wacce tun daɗewa, tun iyaye da kakanni, mutane suka daina zuwa inda bishiyar nan take Domin bishiyar ta kasance tana da wani sirri a tattare da ita. Dukkanin wanda ya je gefen wannan bishiya, to lallai za a neme shi a rasa, ba za a ƙara samun ɗuriyarsa ba. Haka aka dinga yi a cikin wannan gari. Tunda mutanen cikin wannan gari suka fuskanci abin da wannan bishiya take ɗauke da shi, sai aka ware ta, aka keɓance ta, aka hana dukkanin wani wanda zai je gefen wannan bishiya. Aka daina zuwa inda take. Maimuna ta san labarin wannan bishiya kuma ta san abin da yake wakana ga wannan bishiya. Sai dai wannan bishiya ta kasance ta zama garkuwa ga Maimuna, domin duk abin da Maimuna take yi da wannan bishiya take tutiya, kuma dukkanin taimakon da take yi sanadiyar wannan bishiya ce wacce take a bayan gidanta. Dukkanin kuɗin da take samu, wannan bishiya ita ce take bata wannan kuɗi. Akwai wani mai gari a cikin wannan gari wanda ya kasance tun da ya ji labarin wannan bishiya, duk da dama ya san da ita, to amma da labarin ta ya ƙara tasowa, wannan mai gari take a nan bai ƙasa a gwiwa ba ya tashi fadawa runduna domin zuwa su kewaye wannan bishiya, domin a hana wato ita kanta Maimuna zuwa inda wannan bishiya take. Wannan mai gari yana buƙatar lallai wannan bishiya ta zama mallakinsa, domin shi ma yana buƙatar dukiya mai tarin yawa. Ya daɗe yana jiran abin da zai kawo masa kuɗi mai yawa wanda shi kansa bai san iya adadinsa ba. Sai dai sarkin ɗabi'arsa sun bambanta da ta Maimuna. Shi yana so ya samu kuɗi domin ya dinga ci gaba da aikata zaluncin da yake yi a cikin wannan gari. Ita kuma Maimuna kuɗin da take samu a jikin wannan bishiya tana taimakawa al'umma da kuma mutanen cikin wannan gari domin su ma su samu su rufa kansu asiri su ci gaba da gudanar da al'amuransu na yau da kullum. Haka sarki ya zuba fadawa ya kuma sa aka kewaye wannan bishiya, ya zamto ta zamto mallakin shi, ya hana kowa da kowa zuwa inda wannan bishiya take, har ita kanta Maimuna wacce take zuwa ta kwashi kuɗi a jikin wannan bishiya. Haka sarki ya sa mummunan tsaro da kuma mummunan hukunci wanda mutum in ya karya wannan doka akwai hukunci mai tsauri wanda sarki yake shirin aikatawa ga wanda ya karya masa doka. To masu kallo da saurare, duka-duka anan muka tsaya ga wannan tatsuniya tamu. Ku ci gaba da biyo mu kuma ku ci gaba da mana sharing da kuma danna mana subscribe domin samun ci gaba da tatsuniyoyinmu daban-daban da zarar mun ɗora har suke garzayowa zuwa gare ku. Ko kuma ku biyo ni ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallo na da saurare. Kuna tare da ni Aminu Namu. Na gode.